Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Nan suka ci gaba da hirarsu domin Hajiya Zainab ba mai damuwa ba ce, ita tana da halin nuna maka gaskiya ko da kuwa tana aikata irin kuskuren. Ina kwance kan kujera na ji an taɓa ƙofa. Tashi na yi na buɗe, na ga Anti Mansura. Sannu da zuwa, uwar miji. Dariya ta na bata hanya ta wuce. Yauwa ‘'yar na, sannu. Ai ina zaune ya kira ni wai na zo na nuna miki kicin. Ya san ba lallai kin gan shi ba. Ki bari Anti Mansura, na kuwa duba ko ina ban gani ba. Bata zauna ba ta ja hannu na waje, sai ga wani ɗan korido. A nan wata ƙofa take, ashe nan ne kicin ɗin. Buɗewa ce muka shiga. Baki na kama, yanzu Anti Mansura kicin ɗin ne aka zo nan aka ɓoye don Allah? Dariya ce, ai komai na ƙanin nawa na musamman ne. Ya kika gani yadda ya sha kaya? Ke ma don haka sai ki dage ki bazo girki. Duk da ya ce na taimaka masa, kar ki gudu. Wai kin ce yana fita za ki tafi. Dariya na, shi wannan ƙanin naki na ga alama duk a firgice yake. Ni ko giyar wake na sha, ina zan je in Abba ya sami labari? Duk da ba mu taɓa zama ba, ai ya sa a nemo ni ya zane mini jiki. Kuma in fannin alfarma ne, ai Samansir ya fi ƙarfin komai a wajena. In so ne kuma, na ga da auren nawa ya koya mini san shi, duk da ban san shi ne mijin ba. Kin ga kuwa ina za ni faɗe kawai nake. Kai ta ɗaga tana sauko tukunya. Haka ne Farisa, ni ma cewa nai ruɗin sa ne kawai. Yanzu dai da fari kin san ina Farida take? Kai da girgiza da sauri, a wallahi. Nan kwancen da kika ganni tunaninta nake. Dafa ni tai, kwantar da hankalinki. Kun ƙara jonewa da aminiyarki. Tana can a gidan gwamna. Tana auren Salman. Zabura nai na ja baya. Salman kuma Anti Mansura? Shi fa dai daina mamakin nan, girki za mu yi kafin nawa mijin ya dawo. Za ki yi baƙi, ina ga har da ƙannenki. Murmushi nai, to babbar yaya, amma farin cikin jin wa Farida take aure ya hana ni sakat. Bini bini sai na yi murmushi. Anti Mansura na kallo na, sai dai kawai ta girgiza kai. Kusan awa guda da rabi muka yi a kicin sannan muka gama, domin miya na gidanta, iya abinci kawai muka yi. Sai da muka gama sannan ta yi waya aka kawo miyar. Wanka na sake yi na shirya cikin atamfa, riga da siket, sun fito da surata sosai. Anti Mansura sai dariya take, wai fa kar ina saka mata ƙani ihu gida da siriki. Dariya kawai na yi, ai wannan ƙanin naki na ga alamar nutsuwarsa kaɗan ce, sai na nutsar da shi tukunna. Dariya ta bata yi magana ba, domin ita ta san zaman wannan gidan Allah dai ya kyauta, amma da damuwa. Tunda masu gadi suka ga motocin ogansu suka buɗe gate, domin sun san baƙin amarya ne. Haka kuwa aka yi, motocin na tsayawa suka fito har da Hamzan da Hamza. Jagora security ya musu har ƙofar benen ya nuna musu, sannan ya dawo. Da yake ba a jin alamar hayowa, hakan ya sa sai da suka buga. Da yake Anti Mansura ta fi ni kusa da ita, ta buɗe. Ban ga kayukan mutane ba, sai gani na yi an nufo ni da gudu da wata iriyar Hausa. Na ji anti anti tare da rungume ni. Cike da mamaki na tare su, a raina ina cewa su waye waɗannan? Ƙannenki ne, Basma ta ce. Ƙannena, na maimaita a fili. Dariya suka yi, ba sa jin Hausa. Don haka wannan turancin naki na 'yan gayu shi zaki musu. Murmushi na rungume su. Kenan Abba na a inda yake har aure yayi. Ɗagowa macen tai tana magana cikin harshen Turanci. Yaya, Daddy yana ba mu labarin ki, amma ya ce shi ma bai san ki ba. Kai na ɗaga mata, haka ne bai sani ba. Kawai dai yana hasashe ne. Shi ma namijin magana yi, muna son ki yaya. Ƙara rungume su nai, ni ma ina son ku sosai. Na ji daɗin samun 'yan uwa ne ma. Sakin su na yi. Na kama hannunsu suka zauna, sannan na zauna tsakiyarsu. Su Basma sai dariya suke ganin yadda suka rirriƙe ni. Haka wanda yake gane maganar su suke magana da shi, saboda su Turanci ma sai ka ƙware zaka gane. Sis, kin san me? A'a, sai kin faɗa. Basi dariya ta saka, kin ga fa zaki ɓata mini suna, wai Basi kamar wata alawa. Dariya aka yi, ta ce wallahi tunda na zo bikin nan na ji na tsani boko. Allah ni ma aure nake so. Dariya maka yi, Anti Mansura ta ce to ki yi hanzarin faɗa, kar ki bari ki tsufa. Don ku 'yan Maidugurin nan wani lokacin ba gane tsufan ku ake da wuri ba. Saboda gyara. Fashewa ta yi da dariya. Wace ce wannan Farisa?
Wallahi ta mini. Dariya na yi, ‘'yar yayan malam ce kuma matar kawun mai gidan. Saurin tasowa ce, matar kawunsa ko ‘'yar uwarsa? Ba wanda muka baro a gida ne mijin naki ba? Kallon mamaki duka muka mata. Ganin duk muna kallon ta sai ta ce, ke Kausar, kalle ni nan, wanda ya shigo mai brown ɗin jallabiyar nan baya kama da ita? Shiru Kausar ce, Allah suna kama sosai ma. Mu dai kallon su kawai muke muna dariya. Anti Mansura ta ce, farar fata ce ta sa ake cewa muna kama fa. Haka ma Salman yake cewa. Wai Mansur baya gani tunda baya ganin kamanninmu. Ita dai Basma abin ya bata mamaki, amma dai ta bar zanta sai ma ta matsa kusa da ita. Kun san me yaya babba? Kai ta girgiza, ta yaya zan yi in wubce daga karatun nan? Babanmu ke so, ni kuma wallahi aure nake so. Sannan ina fa da manema wanda in yanzu na ce har lefe ya miƙo tsaf a shirye yake. Murmushi ta yi, abban naku yana ina? Yana fa Ingila. Ba ma yana. To in kin koma ki faɗa wa abban Farisa, duk da yanzu shi baƙo ne amma zai yi wani abu. Jijjiga kai ta yi, kuma fa haka ne, amma na gode. Ke kuma fa ya kike harara ta? Kausar ta faɗa tana kwashewa da dariya. Dalla malama rabu da ni, na fa girme ki. To da kika girme ni sai aka yi yaya? Kika sani ko buƙata ta ta girmi taki? Salati na saka, amma dai yaran nan kirkin ku kaɗan ne. Dariya saka daidai ana ƙwanƙwaso ƙofar. Da yake a buɗe take sai aka shigo. Ganin wace ya sa Anti Mansura yin murmushi. Ta miƙe, an gaza haƙuri kenan ta faɗa a ranta. Kallon matar da ke shigowa muka sama da ƙasa, kai da gani babu tambaya ka san wannan hajiya ce mai cin na Alhaji mara mako, domin ko ina nata walwali yake. Ga dakakken lace a jikinta, wuya da hannunta ba sai ka tambayi me ta saka ba. Fuskar nan ƙalƙal baka ce mai ita tsohuwa ce ba, daidai da tsayuwarta ka san a hamshaƙe take. Muna can muna lissafa ta kafin tunanin shin wace ce ita, sai muka tsinkayi muryar Anti Mansura tana faɗin, a'a babbar uwa ce da kanta. Madadin ta bari a iso ta shine za ta yi gajen haƙuri. Wani ƙasaitaccen murmushi ta yi, to ai na gane zakin naku matsoraci ne, shine na ce bari na zo na ga damisar tashi, shin irinsa ce ko dila ce? Nuno na Anti Mansura ta yi, ina kalli can hajiya, domin yaron zaki sai da budurwar damisa, saboda ƙarfinsa ya fi na kuraye duk yawansu. Kuma ga alama nan yau ta tabbata, domin shi guda ne a garken kuraye, amma sun kasa kai shi ƙasa. Wani ras-ras na ji a cikin ƙirjina, wannan maganganun fa ba masu daɗi ba ne idan kana da hankali aka yi a gabanka. Ina tunani na ji muryar matar tana faɗin, ai zakin naku rago ne, shi yasa duk wannan shekarun yake ta zama a yaro, amma da ya iya farauta da yanzu ya zama sarkin dawa, ƙila ma damisar sai ta nemi mataimaki domin ya yi gugar da ya fi ƙarfinta, amma ya tsaya rainon ƙuruciya yana zame-zame. Ki bari hajiya, gara rainon ƙuruciyar nan da ya fallasa kansa, domin yaron zaki ba mai iyawa da iyawarsa, ko da kuwa sarkin ne, domin in ya farwa dabbobi tabbas wasu za su je lahira ba tikiti. Amma a yanzu ai daidai kenan, ga matashin zaki ga matashiyar damisa, sai kowa ya jirayi kiwon da za su yi wa juna. Kuraye da maguna duk ki ba su shawara su ɗan dakata, saboda ko gunji yayi yayin wasa da ƙuruciyarsa sai jejin ya motsa. Shiru Hajiya Rabi'a ta yi tunda take a rayuwarta yau ne rana ta farko da aka taɓa kada ita a magana. Amma duk da haka sai ta ce damisar dai ta yi iya ƙoƙarinta ta iya farauta, saboda kirkici na nan bisa kanta. Murmushi Anti Mansura ta, kin san ko a hanya aka haɗu kirkici baya yadda ya ba hanyar damisa, sai dai kura marainiyar wayansa. Shi kirkicin ki faɗa masa muddin damisa na kusa to zaki baya ko kallon ko naman giwa bare na gafiya. To fa jama'a yau ake yin ta, domin duk sanyin ɗakin nan wani abu nake ji mai kama da gumi. In na fahimce su akan Mansur fa ake zubar da wannan kalaman. Uwar masu kuɗi Hajiya Farisa kenan, matso ki gaishe da magajiyarki wadda bata yi motsi ba sai da kika kauce. Zazzaro ido muka ci gaba da yi. Duk ba wanda ya iya tankawa, amma dai na matso. Anti katse ni ta yi. Wannan umman ku babban kenan Hajiya Rabi'a uwar gidan Alhaji Mansur.
Baban Mansur. Murmushi na ita kuma ta yi wani sak tana kallo na tun daga sama har ƙasa, domin tsaye nake a gabanta. Za ka iya kallon zahiri na saboda kayan sun kama ni. Umma, ina kwana? Hajiya, yarki na gaisuwa. Boyayyar ajiyar zuciya ta domin kallo ɗaya ta mini ta san cewa Nabiha ba za ta samu gurbi a wajen Mansur ba muddin yana da wannan. Ita ba ma ta cikar burinta take ba, saboda ita shaida ce. Ta san yadda iyayen Nabiha ke ta shiri a wannan aure, sai dai ba su san an musu togaciya ba. Gyara tsayuwa ta yi, ai bana amsar wannan gaisuwar, dole sai an zo gabana tukunna. Kwantar da hankali Hajiya, dole ɗa ya zo ya gabatar da matarsa gaban uwarsa. Yanzu dai a masa uzuri, kin san ya ɗauko 'yar manya wadda ta taka na baya, dole ne ya je ya sadda kai. Kin san su kuɗin ma suna da masu faɗa musu su ji. A'a Mansura, mun san ƙugin ciki fa, mun san na gwiwa. An faɗa mana komai kafin ta zo. Murmushi Anti Mansura ta yi, shi wanda ya faɗa miki ki ƙara komawa gare sa da tambaya, za ki ji me ke wakana. Domin su ma waɗancan ɗin su san takun da za su yi, kar mutum ya jawo wa kansa zuma ba gambo. Amma yanzu dai ki amsa wannan gaisuwar, kar ki saka mata wasu wasi ta kasa sukuni ta ce ta gaishe da uwar miji ta ki amsawa. Yar dariya ce mai ɗauke da ɓoyayyen tashin hankali. To na amsa, amma dai ina jira. Ba wata matsala Hajiya, a sauka lafiya. Take Hajiya Rabi'a ta juya ta fita, ko zama bata yi ba dan bata taɓa tunanin samun Mansura ba a gidan. Ta san tabbas da iya yarinyar ta samu sai yadda ta yi da ita, amma kash, wannan Mansura dai tun zuwanta ta yi mata karan tsaye tsakaninta da Mansur. Tunda ta shigo Mansur ya ƙara fitsarewa, kuma ta san ita ce, sai dai mu je zuwa ta faɗa a fili. Mama, na'am. Mansur dariya su Abba suka yi ganin ta yi irin abin da ya yi. Don Allah mama ki daure ki karɓi abbanmu a karo na biyu. Rayuwar baya ta wuce, kuma kin ga wannan ma duk tsarin Allah ne. Mama, abban da kika sani a baya yanzu ba shi ba ne, domin wannan ba shi da cikakkiyar lafiyar zuciya. Garkuwar jikinsa ta nakasa sakamakon ran wasu da cikar burin na baya. Wannan ya zumo masa kaddara bai wahala wadda sai ta shafi duk wani na kusa da shi. Mama, wannan matar da kike gani tare da shi tamkar ke take, shi yasa har Abba ya iya zama da ita. Wannan matar ita ce ta fara dawo da Abba cikin hayyacinsa da dukiya da gangar jikinta, kuma ai ta yi haka ne ma saboda ya tuna da ku. Mama, bayan kaddara ta kai Abba gidan yari, ita kaddara ce ta cire shi ta bashi matsayi na ban mamaki, matsayi wanda su da suka yi hanyar zuwa ba wanda zai same shi idan ba shi ma Allah ya jarraba sa ya ga ƙarfin imaninsa ba. Bayan fitar da Abba an rikita kwakwalwarsa ta yadda baya iya tunanin komai da kowa in ba mutanen gabansa ba. Hakan ya sa yi abin da ake so. A sannan aka bar shi ya sarara har ya auri wannan baiwar Allah. Ganin baya hayyacinsa sosai yasa ta fara neman shawara da magunguna, dalilinta ne yasa ya dawo nutsuwarsa. Kuke a kansa har yanzu. Mama, ba kamata ya ma mu yi wa Allah godiya ba da yasa muka sake ganin sa ba? Don Allah mama ki amshi matar nan ko ta nutsu, ki dube ta, kina ganin yadda take, kin san a tsorace take, duk da tana da iko da matsayi na nuna takama da cewa mijinta ne ita ma. Please mama na, kin ga ko Farisa za ta ji daɗi in na koma gida sai na kawo ta ta sake ganin Abba. Sauran yin shiru yayi idan sai daga baya ya fuskanci me yake faɗa. In ka koma gida sai ka kawo ta kuma? Mama ta wulla masa tambaya. Muzurai ya kama yana sunkuyar da kai. Sai Salman ne ya amsa masa tambayar. Eh mama, shine Mansur ɗin ai mijinta. Murmushi kawai ta domin bata san abin faɗa ba. Sai dai sosai ta tsinci kanta cikin farin ciki, wato Allah na duba kyakkyawar niyyarka ya cika maka burin ranka wanda ba lallai ka furta ba. Hararsa to matsa malam. Bayan Salman yayi, me kuma na yi? Ka raba mana ƙawance da mamata. Dariya Salman yayi, la yanzu muka yi haka da Hajja da Farida ta ce na raba musu ƙawance saboda suna zaune tare suna hira irin ta ƙawaye, na shigo ni kuma ban san bata san ita ce mamata ba. Shiru yayi ganin Mansur na kashe masa ido. Saurin tashi ya koma kusa da Abba. Ya zaka gudu bayan ka ƙarasa bayanin naka? Shiru ya masa dan kunya ce sosai ta kama shi, yayi jawabi a juye. Murmushi mama ta, dawo yaro na, wayo ya maka ai yanzu dai na gane ko ashe ma na gida ne 'ya'yan nawa. To ni ba surika bace, ni uwa ce, kun ji ba kunya tsakaninmu. Mansur, Allah ya muku albarka, abban ku kuma komai ya wuce, amma ta yaya zan zauna da wadda ba ta jin Hausa? Ina ji fa Momi Kubra ta faɗa. Cike da Mamaki muka kalle sa har Abba. "Kina ji?" Abba ya faɗa. Kai ta ɗaga. "Ina ji Mansur da Salman suna auren 'ya'yanku bane, amma kamar ba a san su ba aka yi." Dariya Salman yayi. "Haka ne Momi, Allah ya so ba mu taɓa yin gulmar ki ba." Dariya aka yi, nan mama ta ce, "Ka gaya wa baban naka sabon gida ƙato nake so na sakata na wala. Ba sai an faɗa mini ba, ni na san me ya dace Dije." Dariya suka yi har Momi Kubra, sannan ta dubi Abba ta ce, "Amma tana da kirki, ina son ganin dota ma, kuma in za a tafi a tafi da ɗayar ma, ita ma tana da kirki." Murmushi yayi, "Kina nufin kina son ganin Farisa, kuma inda za a koma a tafi da matar malam?" Kai ta ɗaga, duban mamaye yana murmushi. "Kin ji wai in za a tafi har da su malam, kuma tana son ganin Farisa. Sosai ma kuwa, ai kafar mu kafar su, ita kuma ga mijinta nan ya san yadda zai yi da ke." Dariya yayi, "Zan kai ki kuwa Momi, ki bari sai gobe insha Allah." To, ta ce. Sannan ƴan uwan mama ma tafiya za su suka fara sallama. Abba cewa yi ga sirikin su na ya nemi mai kai su, ba za su je tasha ba su yi ta shan wahala ga kaya. Sun koyi da kai Mansur yayi yana duban Salman. Da sauri Salman ya ce a bashi mintuna 20, yana zuwa. Ya tashi ya fita da sauri. Waya yayi ya tsaya a ƙofar gida, sai ga motocin da ya buƙata. Murmushi yayi ya ce, "Abba kenan." A inda suka gansa a nan suka tsaya domin layin ƙato ne akwai sarari. Ba tare da Mansur ba ya ƙwala sallama ƙofar gidan malam yana magana. "Umma, ni ne, in shigo?" Umma da ke a kicin ta yi dariya sakamakon jin muryar Salman wanda ta riga ta shaida shi. Fitowa ta yi tana dariya, "Shigo mana Salmanu, ni kam ko dai kai ɗan fari ne kana abu kamar Farida." Shigowa yana dariya har gaban ta ya durƙusa yana gaishe ta. Ganin kaya a tsakar gidan ya sa ya ce, "Umma, dama motoci ne za su maida baƙin gidan mama, shine na ce ko a nan ma akwai masu tafiya su fito." Murmushi ta yi, "Amma fa an gode sosai, akwai masu tafiya lallai, ka ga ma kayan su nan, dama tare za su tafi." "To mama, a fito da kayan, sai dai ba wanda ya je ya ga Farida." Kallon sa mama ta yi. "Farida kuma a ina ka ganta?" Cikin sabo da Salman da ya yi da wasa da Hajja ya yi katoɓarar faɗin, "Ai gidanmu aka kai ta." Shiru Umma ta yi dan bata gane ba. Yakura ce ta fito a ɗaki tana dariya. "Ni zaka kai ni ɗana, na fasa tafiya yau." Ɗagowa ya kalle ta yana murmushi. "To mama, yanzu zan sa a kai ki, ina zuwa." Ya tashi ya fita. Ita kuma ta kalli Umma ta ce, "Ke siriki ya kawo kansa amma kin tsaya tunani." Ita ma kallon Yakura ta yi, "Wallahi ban gane ba." Dariya ta yi, "To shine mijin Farida." Wani tsorata Umma ta yi, "Mijin Farida kuma?" "Eh, haka yake nufi, in ba hakan ba ta ya zai san inda take ko da gidan nasu aka kai ta, tunda gidan babban gida ne kuma gida na gwamnati." Shiru Umma ta yi tana mamaki amma ba ta yi magana ba har ya dawo. Ya kuwa yi tsaye sai da Yakura ta shirya ya saka ta a mota sannan ya koma gidan mama. Nan ma shi ya shiga gaba ba tare da nuna isa ko shi wani bane har motocin suka ɗaga ana ta musu a sauka lafiya. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.